الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya umarce mu mai riko da igiyarsa mai ƙarfi da addininsa tsayayye. Ina gode wa Allah, ina kuma neman afuwarsa, ina kuma tuba zuwa gare shi, ina neman gafararsa tare da ni da ku gaba ɗaya. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, wanda ya fi kowa girma. Ya kwaɗaitar akan mu haɗa kawukanmu, mu zauna lafiya da junanmu. Ya yi hani akan rarrabuwar kai da watsewa da fada da juna. Ya haɗa kalmar mu, ya haɗa sahunmu, ya daidaita mu, ya koya mana ‘yan uwantaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, farin jakada aikake daga Allah, ya koya mana mu so juna, ya koya mana mu ƙaunaci juna, ya ɗinke dukkan wata baraka a tsakanin musulmi kafin ya bar duniya. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana musulmi, ina yi wa kaina wasiya da ku gaba ɗaya da jin tsoron Allah, don jin tsoron Allah shine suturar wato mai imani, kuma duk mai neman kariya daga azabar Allah, daga fitinar duniya da lahira, yana sanya wa kansa riga ta tsoron Allah. Sannan kuma ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, don wannan ita ce babbar igiya mai ƙarfi da masu riko suke riƙewa wanda ba ta tsinkewa. Sauke farilla da nauyi da Allah ya ɗora mana gaba ɗaya da nisantan haram hanya ce mai kyau wanda masu neman kusanci da Allah suke neman kusanci da shi. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mu riko da littafin Allah ga baki ɗaya mu, kada mu rarraba. Ya ce ku tuna ni'imar Allah a kanku, da kuna abokanan gaba, ya haɗa tsakaninku, kuka wayi gari musulmi, kuka zama ‘yan uwan juna. Kuna dab da gaɓar jahannama, Allah ya kuɓutar da ku daga ciki. Kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, dan ku samu shiriya. Duk lokacin da al'umman nan ta haɗu, ta daidaita sahunta, ta yadda za ta zauna da junanta lami lafiya, to lokacin ake fin samun ƙarfi kuma ake koran saɓani. Don shi kam saɓani abin ƙi ne, koyaushe Allah baya so a samu saɓani. Kada ku rinka saɓani, kada ku rinka rarraba, kamar yanda wato bayan shiriya ta zo muku. Waɗanda suke wannan haɗuwa akan hanya ta daidai su ne masu rabauta kuma masu kuɓuta daga azabar Allah ranar tashin alkiyama. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan al'umma ta ku al'umma ce guda ɗaya. Allah ce ni kuma ni ne Ubangijinku, ku bauta mini. Yan uwana, wannan huɗuba tana magana akan illolin da rabuwar kanmu ya jawo mana yau a ƙasar nan. Ake mana cin kashi, ake azabtar da mu. Muna da yawa, amma yawan mu bai mana amfani ba. Muna da tarin gidaje, muna da tarin kasuwanni, muna da garurruka, muna da arziki, muna da dukiya, muna da noma daidai gwargwado, muna da kaza, amma sun raba kanmu, sun haɗa mu faɗa da junanmu, sun raba 'yan siyasanmu, sun ƙi su ba su su haɗu, sun raba 'yan kasuwanmu, sun ƙi su bari su haɗu, sun raba sarakunanmu, sun ƙi su bari su haɗu, sun raba manya-manyan mutanenmu. Kowa ya rabu da ɗan uwansa, ji yake shi na daban ne. Wannan yasa muka faɗa cikin halin baƙin ciki, halin tashin hankali, halin wulaƙanci, halin tozarta da muke ciki a ƙasar nan, musamman a arewa. Don haka za mu dawo da kanmu baya, mu tuna abin da shari'a ta gaya mana dangane da mu yi ƙoƙari mu haɗa kawo kanmu, mu zauna da juna don mu samu nasara akan abokanan gabanmu. ‘Yan uwana, cancanjawan zamani da fitintinu na zamani da cincirindo na abokanan gaba a kanmu, yanda ka san ƙatti maciya tuwo sun kewaye kwanon tuwo suna cin tuwo, yau haka ake cinye mu gabaki ɗaya. Duk musulmi mai kishi a kansa, mai nasiha wa 'yan uwansa, wallahi zai yi ƙoƙari ya zama bai zama dalilin ya zama wato makamin da abokin gabansa zai rinka amfani da shi wajen faɗa da 'yan uwansa ba. Sauban ya ruwaito mana hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce saura kiris abokanan gaba su yi cincirundo a kanku kamar yadda maciya tuwo, maciya abinci suke cincirundo akan abinci da aka ba su su ci. Kowa yana gutsurar lomarsa, sai ba za su tashi ba sai sun karar da abincin nan.
Yau abin da aka sa musulmi kenan a gaba a ƙasar nan, sun gama shiryawa, sun gama kimtsawa, suna bin hanyoyi da na fili da na ɓoye da na bayyane. Mu kuma muna ta bacci, ba mu farka ba, ba mu gane ba. Mun ƙi mu daidaita sahunmu, mun ƙi mu haɗa kawukanmu, mun ƙi mu zauna lafiya a tsakaninmu. An jefa mu cikin bala'i, an jefa mu cikin fitina, an samu muna kashe junanmu, ‘yan uwanmu suna sace mu, ‘yan uwanmu suna kashe mu, ‘yan uwanmu suna kasuwanci da mu, ‘yan uwanmu suna saka mana bam suna kashe mu. Wannan bala'i da me za mu ji? Ga fatara, ga talauci, ga tsiya, ga sharri, ga zalunci na wasu daga cikin shugabanni, ga rashin tsoron Allah, ga rashin tausayi, ga danne na ƙasa. Talaka ya shiga uku a ƙasar nan, yana cikin halin wayyo Allah shi yasu. Me ya jawo mana wannan? Mun ƙi mu gane cewa mu mutane ne masu ƴanci, mun ƙi mu fahimci ina ya kamata mu fuskanta. Duk kowa ya ci gaba ban da mu. Ƙasashenmu na Afirka duk sun mana nisa. In ka je Nijar sun mana nisa, in ka je Kamaru sun mana nisa, in ka je Chadi sun mana nisa, in ka je ina ne duk sun mana nisa, wurare da yawa sun mana nisa. Muna nan a Najeriya muna jin mu ne uwa a Afirka, mu ne jagora Afirka. Dan Ghana ya shigo Najeriya sai kaya, dan Kamaru ya shigo Najeriya sai kaya, dan wannan Chadi ya shigo Najeriya sai kaya, amma kuma dan Najeriya ya fi shi wahala, ɗan Najeriya ya fi shi tsoro. Duk ƙasashen nan da na gaya muku, ba inda ba za ka yi yawo ƙarfe 2n dare da motarka ba. Duk ƙasashen nan gabaki ɗaya ba wanda yake jin tsoron ƙarfe 3 ya buga motarsa shi kaɗai ya tafi, wallahi. Duk ƙasashen nan da na gaya muku, ba inda za a zo a kashe mutum ɗaya a gari wai a kasa kama wanda ya kashe shi. Ballantana wani ya datse hanya ya kashe na kashewa, ya harbi na harba. Kai, lalacewa ta kai har bidiyo za a yi a ɗauka kuma a yada, kuma a zagi uban kowa, a zagi shugaban ƙasa, a zagi gwamna, a zagi kowa da kowa. Ƙasar da take da jiragen yaƙi, ƙasar da take da sojoji, ƙasar da take da 'yan sanda, ƙasar da take da DSS, ƙasar da take da immigration, take da custom, take da samari, ga sunan a banza suna zaune babu aikin yi, suna neman a ɗauke su. Amma muna cikin ƙasƙanci, muna cikin wulaƙanci. Wallahi ina tausayin jikokinmu da tattaɓa kunnenmu yadda za su rayu a ƙasar nan. Wallahi tallahi mu tamu ta zo ƙarshe, don shekarun da muke da shi ba lallai mu maimaita su ba. Amma ka tausaya waɗannan jikoki naka, ka tausaya waɗannan 'ya'ya naka, ta yaya za su rayu? To wannan shine abun damuwa. Har yau ɗan Najeriya, musamman musulmi ɗan arewa, yana wani bacci bai farka ba. Ba mu da kishi, ba mu damu ba, muna yi wa junanmu baƙin ciki, muna yi wa hasada. In wani ya ɗaukaka a cikinmu, mu karya shi. In wani ya samu mulki a cikinmu, mu karya shi. In wani ya samu matsayi a cikinmu, mu wulaƙanta shi. Kullum muna ta cin dunduniyar junanmu. Kuma gashi abokanan gaba sun sa mu a gaba, suna amfani da mu wa junanmu, a kashe mu, a hana mu zaman lafiya. Muna cikin gidajenmu ba ma iya bacci, muna cikin kasuwanninmu muna cikin tsoro, muna cikin motocinmu muna cikin firgici. Ba mu isa mu yawo a ƙasarmu ba, ba mu isa mu yawo a garurukanmu ba. Abun sai ƙaruwa yake yi, sai ninkuwa yake yi. Kuma abun mamaki, har yanzu mutane suna wani bacci ba su farka ba. Yaushe za ku gane? Yaushe za ku fahimta? Ina masu hankalin cikinmu? Ina masu tunanin cikinmu? Ina masu mulkin cikinmu? Ina 'yan siyasa cikinmu? Ina gwamnoninmu? Ina sanatocinmu? Ina 'yan majalisarmu? Kuna jin ƙasar nan za ku ji daɗin zama a cikinta nan da shekara 10, nan da shekara 5, in ta ci gaba da tafiya a haka? Rayukanmu sun zama kamar na kaji. Kaza ta fi ka daraja. In an kashe kaza, sai mai ita ya kai police station ya bi hakkinsa. Amma yau duk wanda aka kashe shi, wa za ka kama? Ba wanda za ka kama, saboda mun yi sakaci, mun zuba ido, mun ƙyale, mun gadarwa kanmu masifa da bala'i da kawo kanmu. Da haka wannan huɗuba tana nuna mana cewa lallai mu tuna da wannan hadisi da manzon Allah yake cewa saura kiris abokanan gaba za su zo su yi cincirindo a kanku. Yau ga lokacin ya zo. Kamar yadda ka san maciya tuwo suna cin abinci sun haɗe bakinsu. Ya ku yan uwana, mu sani wannan rauni da muke ciki yana nuna mana hali da wannan al'umma take ciki na ainihin wato ci baya. Ba kafirai da maƙiya abokanan gaba, daman mun sani tun alfijirin musulunci ba su gushe ba, suna ta yaƙar annabi, suna ta yaƙi da shari'ar Allah, suna yaƙi da daular musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kafa ta, ya gina ta. Don haka abin da ya zama wajibi a kanmu a yau, musamman malamai masu wa'azi, masu karantarwa, Dan Allah ku haɗa kawukanku. Malamai masu kira aji, dan girman Allah ku yi haƙuri da junanku. Malamai masu cewa Allah ya ce, ku yi haƙuri, ku kai zuciyarku nesa, ku ceto wannan al'umma daga bala'in da take ciki, ku watsar da saɓanin da ke tsakaninku. Lokaci ya yi da ya kamata mu zo mu haɗu akan daidai. Wanda ya san yana tafiya akan san zuciya, yana tafiya akan ra'ayi, ya ajiye, mu zo mu haɗu don mu kuɓutar da wannan al'umma. Ko dabbobi ne, in suka kai 200, 300, ai suna iya haɗa kansu, suna iya tinkaran wani guri su tsallaka. Yau ga jama'a, in mun je masallacin Juma'a yadda ka san me, in mun je Idi yadda ka san me, an ba ga mu muna cikin rauni, muna cikin rauni, muna cikin ci baya. Da haka dan Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan, mu kula da wannan. Ƴan uwana musulmi, muna sanar da ku cewa wannan addini naku addini ne da ya ginu akan abubuwa guda biyar. Mafi muhimmanci bayan kalmar shahada shine kulawa da sallah. Lalle duk musulmin ƙwarai ya kula da sallah al-mafruda. Sallah ita ce tushen musulunci, kuma shine bambanci tsakanin kafirci da imani. Duk wanda ya kiyaye sallah, to albishirinsa ya kiyaye addininsa. Duk wasan da za ka yi, duk barnar da za ka yi, to kar kai barna da sallah, kar kai sakaci da sallah. Ku rinka sallah a cikin jam'i, ku rinka sallah cikin ƴan uwanku musulmi. In kana da rauni, albarkacin jam'in sai Allah ya karɓi sallarka. Kar ku yi wasa da sallah, da shine Allah zai taimake ku. Duk wanda ya bar sallah bai da rabo a cikin musulunci. Ku kiyaye lalle sallah, a yi ta akan lokaci, kuma a kula da ka'idojinta, a kiyaye rukunanta da sharuɗanta da sunnoninta da khushu'inta. Ku rinka umarni da kyakkyawa, ku rinka hani akan mummuna. Ku daina barin barna tana yaɗuwa a cikin ku kuna kallo. Ba sai malami ne zai yi wa'azi ba, duk wanda ya ga abin da ake bai da kyau ya gyara a unguwa ko a gidansa ko a makota. Muru bil ma'rufi wanhau anil munkari. Wannan shine tsayuwar musulunci, kuma shine aminci, shine kuma kuɓuta daga wuta. Ku tsaya masu da'awa, ku ci gaba da da'awa. Wanda duk Allah ya sanar da shi wani abu, kai ya kwanta a gida, kada ya zauna ya ce yana neman ya tara duniya kamar yadda ɗan kasuwa ke tara duniya. Ya fita ya isar da kalmar Allah. In ba a karantar da addini ba, yaushe za mu kori jahilci a cikin al'ummarmu? Yaushe wani zai iya sallah? Yaushe wani zai iya mu'amala? Yaushe kaza? Amma mutum ya yi ilimi, yana ɗaukan sunan malam malam, amma baya karantar da ko littafi ɗaya. Akwai malaman da kawai yanzu sunan malantar kawai suke ci. Ya shahara malam malam, shi ba rubutu yake yi a gida ba, bai da darasi a masallaci, baya zuwa wani wa'azi. Kurin sai gwamnati ta zo ba da alheri ya je bilayi ya karɓa. Ka cuci mutane, ka zalunci al'umma. Duk inda malamin ƙwarai yake yana karantarwa, duk inda malamin ƙwarai yake yana faɗakarwa, duk inda malamin ƙwarai yake baya zama haka, ko ya rubutu ya amfanar da mutane bayan ya mutu ko yana raye, ko ya je masallacinsa ya karantar, ko ya fita ya wa'azi, ko ya saka littafi ya ta karantarwa. Zaman da wasu malamai suke a gida ba sa koyarwa, wannan ya taimaka wajen yaduwar jahilci a cikin wannan al'umma. Da haka malamai su ji tsoron Allah, su tashi da wajibin da'awa zuwa ga Allah tare da amfani da hikima. Jama'a, a daina zagi a wa'azi, an waye yanzu, a yi hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan Qur'ani ne. Da haka wa'azi da zagi, wa'azi da habaici, wa'azi da cin mutunci, wa'azi da wulaƙanta wane, wa'azi da kai wane wuta, wa'azi da cewa wane kaza ne, duk an daina wannan. Illa kai bayanin abin da nasi ya zo da shi, wanda laifinsa ya fada ciki shi ya riga ya sani. A daina kama suna ana cin mutuncin mutane, don wannan shi yake kawo rarrabuwa a tsakaninmu. Mu daina gaba da ƙiyayya a cikin harkar addini. In suka baza mu addini, wallahi ba za mu iya haɗuwa a kasuwa ba, ballantana kuma siyasa ta haɗa mu. Da haka ya ku yan uwana masu hali a cikin ku, su rinka bayar da zakka. Kuna bayarwa, kuna son ku bayar. Duk mutanen da suka hana zakka, wallahi sai Allah ya hana su ruwan sama daga sama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe mu da bushewar ƙasa, da fari, da kuma rashin wadataccen abinci, da yunwa. In ma kuma an samu abincin, babu kuɗin da za a sai abincin. Ga ainihin gobara da yake ta faruwa a kasuwanni, ga gobara a cikin dajika, ga mutuwar dabbobi, da mutuwar ɗan adam, rayukan mutane kullum kashe su ake. Ko shekaran jiya ina gani ana ta yaɗawa, an ce a Maiduguri an sake bom, naman mutane kake tsinta kawai, pieces na mutane, a garin musulmi mala. Haka kurin wani zai zo ya saki bom ya kashe kansa, ya kashe duk wanda zai kashe. Mu ya mu in ka bincike shi mai sallah ne, ba mamaki goshinsa ma ya yi baki. An yi amfani da mu, muna kashe junanmu. Daman suna cewa mun yawa, bari su rage mu tsakaninmu da mu. Ku yi ƙoƙari ku rinka jin baƙin ciki da damuwa dangane da abin da yake samun mu. Duk wannan abun Wallahi ibra ne, abin lura ne ga mai ɗaukan izina. Don haka a kiyaye, mu yi haƙuri akan abin da yake damun mu na zaluncin azzalumai. Mu ma mu gyara alaƙa tsakaninmu da iyalanmu. Idan kana kukan shugabanka yana zaluntanka, to ka tuna kai ma wataƙila kana zaluntan matarka, ka daina. In kana kukan jagoranka yana cutarka, to wataƙila kana cutan 'ya'yanka. Kowa ya gyara tsakaninsa da Allah. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah sai ya tambaye ku akan nauyin da ya ɗora muku. Duk wanda ya zo aka jefa masa ƙuri'a aka bashi, da wanda ma aka bashi kujerar, wallahi tallahi akwai tambaya a kanka akan duk al'ummar da kake jagoranta, ko ka shirya ko baka shirya ba. Ka yi ƙoƙari ka rage kanka bala'i, ka yi ƙoƙari ka rage wa kanka masifa, yi ƙoƙari ka rage wa kanka sharri ranar tashin alƙiyama. Kyautata musu, biya musu bukatunsu, yi musu aiki, rage musu talauci, rage musu raɗaɗi, yi haƙuri da wawayensu, taimaka musu, jasu jiki. Damar da aka baka, ka yi abin da za ka yi na taimakon mutane. Ya ku yan uwana, ku kiyaye ganinku daga haramun, ku kiyaye kyautatawa ainihin wato iyayenku, ku kyautatawa miskinai, ku kyautatawa marayu, ku ainihin yaye musu baƙin ciki da damuwa. Maraici ya yi yawa, mutuwa ta yi yawa a cikin mutane. Ku duba yau unguwa, duk unguwar da kuka je kuka ce kuna neman marayu, wallahi sai kun kora. Mutuwa ake, mutane ba sa ganewa. Matan aure waɗanda suka zama iyayensu mazajen sun mutu ba za su irgu ba. Islamiyu sun cika, mata sun cika, duk mazajen sun mutu. Ga ƙananan yara jarirai. Yawanci mutane mutuwa suke ta yi da wurwuri, shekara 40, 50, shekara 60 in an je da yawa. Kafin wannan lokaci haɗarin mota ya kashe mutane, baƙin ciki ya kashe mutane, hawan jini yana kashe mutane bila adadin, ciwon suga yana tabbarin mutane bila adadin, damuwa haka kawai sai mutum yana kwance a ce ya faɗi ya mutu. Me ya kashe? Sai a ce lafiya kalau. Allah ya san ya yake rayuwa. Baƙin ciki ya sha kashe mutane ba a sani ba. Da haka ku kiyaye duk abin da zai bakanta muku a duniya ya bakanta muku a lahira, ku nisance shi. Ku kiyaye farjojinku, ku daina zinace-zinace, mazanku da matanku, kowa ya kiyaye iyalinsa. ‘Yan mata, ku kiyaye mutuncinku, ku kiyaye darajarku. Zina masifa ne, zina bala'i ne, zina sharri ne. Kar ki bari namiji ya lalata ki, yaudare ki. Ki sani ke uwar 'ya'ya ne masu zuwa su 20, 30 nan shekaru masu zuwa. Kar ki bari ki wulaƙanta rayuwarku. Iyaye, ku tuna da amana da Allah ya ɗora muku na 'ya'ya. Allah ce: "Qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara." Ku cika mizani. 'Yan kasuwa, ku daina tauye mizani, ku daina kawo mummunan kaya kuna sayarwa mutane, ku daina yi wa mutane tsada, ku daina tsanantawa mutane. Manzo Allah ya ce Allah yana son bawa samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Mai sauƙi in zai siya, mai sauƙi idan zai siyar, mai sauƙi wajen biyan bashi. Allah yana son bawa mai wannan. Ku yi ƙoƙari ku nisanci jayayya tsakaninku da juna, ku daina fadawa cikin saɓon Allah na fili da na ɓoye. Wayoyinku, ku ji tsoron Allah, akwai barna a cikin wayoyi. Kowa ya kula da wayarsa, ya san abin da Allah ya halatta masa ya gani ya gani, ya san abin da Allah ya haramta masa ya gani, ya nisanci wannan. Wallahi idan baka yi da gaske ba, wayarka za ta zama sababi da bala'i a gare ka ranar tashi alƙiyama. Saɓon Allah shine dalilin da yake kai ɗan adam cikin wuta. Sannan ku yi nemi makami, ku riƙe makamin imani, makamin tsoron Allah, don ku fita daga tashin hankalin kafirci da fasikanci da bid'a da shirka. Sannan ku yi ƙoƙari ku rage matsaloli da suke na saɓon Allah da saɓa shari'a a tsakaninku, kamar misalin sanya sadakin aure ya yi tsada, a hana mutane yin aure, ga 'yan mata amma ba za a iya auren su ba, da kuma korar wanda ya cancanta a bashi, a ƙi a bashi, ana tsammanin mai maiko a bashi. Kowa ne zai zama mai maiko? Kowane ɗan wake ne yake da mai? Kowane dambu ne yake da mai? Kowace miya ce take da mai a samanta? Daban-daban ne. Duk miya miya ce, amma wata tafi wata. To haka mutane ma, ke ɗin ma wata tafi ki, ke ma kin fi wata. Da ku daina tsanantawa, a daina tsananta aure. Ga 'yan mata da yawa suna neman aure amma aure ya gagara. Me zai hana mu sauƙaƙa wa kanmu? Me zai hana mu sauƙaƙa wa mu? Yarinya ƙarama ana neman abin da za a ci a gida, amma an za a aurar da ita sai an kama gidan kiɗa, sai an kama gidan rawa, gidan kiɗan nan, gidan rawan nan, 500,000, 700,000, miliyan 1, miliyan 2, a lokacin da ubanta bayi da buhun masara da zai ci a wata guda. Kuma ko a yi wannan ko a kyawara, haka za a yi ta neman kuɗi, sai an tara wannan kuɗi, a je a sha kiɗa, a je a sha rawa. Yaya rayuwarmu za ta yi albarka? Mun tsananta wa kanmu. ‘Ya'yanmu mata suna riƙe da wayoyin miliyoyi, mu kuma muna nan muna neman masarar da za mu ci. Yarinya ƙarama tana riƙe da wayar da tafi gidanka kuɗi.
Wallahi tallahi, wata yarinyar wayar da take riƙe da ita, na rantse da Allah, in an saka gidan ubanta a kasuwa, wallahi wayar ta fi kuɗin gidan. A ina ta samu wayar? Sana'a ubanta yayi? Kasuwa yake yi? Jari ne da shi? Me yasa ba za ka bincika ba ka bar yarka tana riƙe babbar waya? Mutuncinta ta bayar, darajarta ta bayar. Saurayin wannan zamanin da ɗauki wayar miliyan kaza ya bawa yarka a banza, saboda baka da tsari, kana da gajeren tunani. Mu muka tsananta wa kanmu, mu muka kuntata wa kanmu, mun sake wa mata linzami, sai abin da mata suka ga dama. Hajiya ita za ta ce ai kaza, baka da shi ka ciwo bashi, hajiya ta ce a ci bashi, hajiya ta ce sai an ci kaza, baka da kuɗin kaza, kana da ɗan ƙaramin albashi, an ɗora maka babban nauyi a gidanka, kuma ka ce sai ka yi. Ɗan ƙaramin jari ne da kai a kasuwa, duk iyali sun cinye jarin saboda ka biye wa mata. Ba ka iya faɗar ra'ayinka, ba ka iya tsayuwa akan daidai. Yau an wayi gari ba ma iya tsawatarwa da iyalanmu, ba ma iya tsawatarwa 'ya'yanmu. Iyaye tsoron 'ya'ya suke ji, 'ya'ya gani suke yi su ne a gaba. Mata ba sa tsoron iyali, kowa ma ji yake kawai ba yanda zai, yaran zamani ne, ya za ka yi? Ka zaunar da shi a gidanka, ya ci ya sha, kuma ya saba wa Allah. Ka ce ya yi kuma ba zai yi ba, kuma da magariba ya zo ya ɗauki kwanon tuwansa. Haka rayuwar take. Duk lokacin da uba ya wayi gari ba zai iya tsawata wa 'ya'yansa ba, yaya za a yi a raba 'yan daba a anguwa? Ya za a raba 'yan shaye-shaye a anguwa? Tunda 'ya'ya sun fi ƙarfin iyayensu. Yara ba sa kwana a gida. Yaro sai ya zo ƙofar gida za a bar masa, ba zai dawo ba sai 3:30 na dare ko 4 ko asubahi. Ubansa yana ciki, shi kuma ya tashi yana ƙiyamun laili tun ƙarfe 3, amma ɗanka fa bai dawo ba. Wace ƙiyamun laili za ka yi? Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ku kiyaye kawukanku. Lalacewa ta kai yau har 'yan matanmu 'ya'ya ba mu san inda suke kwana ba. Wallahi wani uban bai san yaushe yarta take fita ba, in ta je unguwa bai san ina ta je ba, idan ta dawo bai san daga ina take ba, tana alaka da samari bai san su waye ba. Wani ya zo gidanka ya yi fakin ɗin mota, ya shigar da yarka cikin mota, ya rufe mota, ya kunna AC, wai yana hira da yarka a ƙofar gida. Saboda ka zama banza, baka da kishi, baka san me ake yi ba, kana yaudarar kanka, kana cutar da kanka, an cuce ka a gidanka, an wulaƙanta ka saboda baka da kishi, ka zama da yusi. Barnar da ake da 'yan mata, lalata 'ya'yan mutane da ake a cikin gidajensu, abun yayi yawa, banda wanda ake a jami'a, banda wanda ake a kwaleji, banda wanda ake tsare su a hanya. Wallahi wannan bala'in ya isa hatta kai ga yau mutane tsoro suke ji idan mutum zai yi aure sai an je an yi gwaji, shin yarinyar nan lafiyar ta kalau ko ba lafiyar ta kalau ba. Mutane sun shiga cikin firgici saboda iyaye sun yi sakaci da 'ya'yansu. Dan Allah ku kiyaye, ku kiyaye duk abin da Allah zai fushi da ku. Ku nisanci shirka, ku nisanci kisan kai, ku nisanci sihiri, ku nisanci tsafi, ku nisanci zalunci, ku daina zuwa gidan bokaye. Manzo Allah ce duk wanda ya je gidan boka sallarsa ta kwana 40 babu. Wallahi boka ƙarya yake, wallahi matsafi ƙarya yake. Duk wanda ya je gurin su ya kashe addininsa, ya rushe imaninsa. Da haka ku jaddada tuba zuwa ga Allah, ku nisanci riba, ku nisanci zina, ku nisanci shaye-shaye, ku nisanci mu'amala da ƙwayoyi. Yau ga gidajenmu da ƙwayoyi, unguwanninmu da ƙwayoyi. 'Yan ƙwaya sun fi ƙarfin mutane, su suke kula da rayuwarsu, suke kula da rayuwarsu, kashe na kashewa, su raya na rayawa, su datse hanya, su yi abin da za su yi. Idan sun zo wucewa sai a rufe gida a zuba musu ido. Ku nisanci faɗawa cikin mutuncin mutane, ku nisanci hassada, ku nisanci ƙullata, ku nisanci baƙin ciki, ku nisanci girman kai, ku nisanci riya, ku nisanci nuna aiki idan kun yi, ku cika ma'auni, ku cika alkawari. Idan an ba ku amana, ku ba da amana, ku haɗu kawukanku, kada ku watse, kada ku rabu. Ku sani cewa wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da za su zauna da ku da junanku da Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe ya ku yan uwana, muna faɗakar da kanmu dangane da abubuwa masu muhimmanci a ƙasar nan da ya kamata mu kula. Musamman ina magana da 'yan uwana a arewa, musamman a Najeriya arewa. Najeriya gabaki ɗayanta akwai damuwa, amma arewa ita ce wuta take ci. Ku yi haƙuri, a nan muke, ku yi haƙuri, nan muke ganin baƙin ciki da ɓacin rai da cikin damuwa. An saka mu a gaba, amma wallahi zan yi wannan bayani a wannan mumbari don in sauke nauyi a wajen Allah. Allahu shahid, Allah shine shaida. Ga bala'i ya tunkaro mu, manyanmu suna bacci, manyanmu ba su farga ba, manyanmu ba su gane ba, ko kuma sun gane, kwaɗayin duniya ya ishe su, neman tara duniya ya ishe su. Ka kai shekara 40, 50, 60, alhaji, kana tara kuɗin da ba za ka iya cin su ba. Ba ka tausayin jariri, ba ka tausayin na ƙasa da kai.
Ka sai gida a Ingila, ka saya a America, ka saya a kaza, ka saya a kaza, ka yi duk abin da za ka yi gabaki ɗaya, amma baka tuna cewa Allah zai iya jarrabtanka da mutuwa dare ko rana. Wannan masifa ta girmama. Akwai abin tausayi, malamai suka ce wanda ya kai shekaru wajen 70 amma bai yi hankali ba, bai yi tunani ba. Da haka mu kiyaye dukkan abin da zai kai mu ga wulaƙanta kanmu da tozarta kanmu. Idan kai magana akan harkar kasuwanci, kasuwancinmu ya lalace. Malam, yau abin da ke faruwa, ɗan kasuwan Najeriya ko ɗan kasuwan Kano zai tafi China ya je ya saro kaya, a sa masa kuɗi da dala da tsada, ya yi odar kayan nan ya kawo. In ya ci sa'a ya karɓi kayansa, in bai ci sa'a ba kwastam su ƙwace. Bayan wannan kuma ɗan China da ka je ka sayo kaya a wajensa, da ka zo za ka sayar ka ci riba, shi ne zai sake buga wannan kaya ya yi odarsa, kayansa sai ya riga naka isa, ya zo ya buɗe shi a kasuwa, ya sayar maka da tsada, ya zo ya karya farashinsa. Kuna gane wannan? Ka je ya sayar maka takalma naira 70,000 70,000 ya sayar maka, ka biya kuɗin awo, ka biya kuɗin shipping, ka biya kuɗin custom, ka biya kuɗin dako, ka buɗe a shago kana sayarwa naira 150 50, kana bin riba. Sai ɗan China ya yi odar wannan kayan, sai ya zo ya rinka sayar da shi naira 80 80. Saboda me? Baka da gwamnati mai kula da haƙƙi. Sun karya 'yan kasuwanmu, baƙi sun shigo sun karya kasuwancinmu. Dole mu yi wannan bayani. Allah ya isa, an cuce mu. Duk ƙasar da ta san me take yi ba ta barin wani baƙo ya zo ya kafa kasuwanci ya kaya ya yi arha, babu kuɗin saya, kasuwanci ya lalace. Abin da ya shafi harkar kayan abinci ya yi arha, yana da kyau, amma gwamnati ta sauƙaƙa taki, gwamnati ta ba da maganin noma wanda za a yi arhar abinci, kuma talaka zai noma ya ci riba komin arharsa. To amma an tatse mu, an matse mu, an yi amfani da ƙwaƙwalwa, an yi amfani da basira. Ba dai abinci kuke so ba, ga abinci a fili kuna gani. To amma ba ku da kuɗin sayan abincin, sannan kuma ba ku isa ku noma ku je ku sayar ku ci riba ba. Wannan barazana ce da take fuskantar mu wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Bayan wannan muna kira ga 'yan siyasan mu, dan girman Allah ku haɗa kawukanku. Dan Allah 'yan siyasan mu ku zauna lafiya, ku yi haƙuri da junanku, ku yi haƙuri da gabar siyasa, ku daina zagin juna, kuna la'antar juna. Yau abun baƙin ciki, faɗan siyasa tsakanin manya da manya, musamman a wannan jiha tamu ta Kano, abun ba daɗi, da sauran jihohi su ma suna ta koyi. Idan 'yan siyasan mu na arewa ba su haɗa kai ba, wallahi ba za mu taɓa samun nasara a siyasa ba. Idan 'yan siyasan mu ba su daidaita kawukansu ba, ba za mu taɓa cin nasara a cikin mabiyanmu ba. Wannan bala'i ne, wannan kuma tashin hankali ne. Sannan kuma menene makomar mu yau mu 'yan arewa musulmi? Ku duba jini, ku duba security, ko ina ana cikin tsoro. Wannan garin na Kano mai albarka, da ana buga misali da shi akan zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kano, amma yau an wayi gari Kano ma babu garanti. Sai da aka zo aka bi ƙauyukanmu ana kashe mutane, ana kama mutane. Ko ina da kake jin akwai aminci, babu wannan amincin. Dan Allah gwamnati ki duba halin da ake ciki. 'Yan siyasa ku ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ku. Mai girma shugaban ƙasa, ka sani cewa kana da lokaci ƙayyadadde. Ka sani cewa duk ɗan Najeriya sai Allah ya tambaye ka akan sa wallahi. Wannan wuta da arewa take ke ci, zubar da jini da ake, da kashe mu da ake ta yi, da wulaƙanta mu da ake, da tozarta musulunci da musulmai da ake yi, abun ya yi yawa, abun ya kai ƙarshe, kuma wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Wannan abun matsala zai jawo, zai kuma jawo mana tashi hankali. Kuna lura, ku rinka ganin halin da ake ciki na wayyo Allah ne ya su. Muna cikin damuwa, muna cikin bakin ciki, addinin mu ya tozarta, mun kaskanta, mun wulaƙanta, musamman rashin zaman lafiyar nan. Malam, 'yan kasuwan da da suke shigowa Kano da miliyoyin kuɗi a cikin motocin suna sayayya, yanzu sun daina zuwa. Ɗan Ghana ba zai iya shigowa ba sai da yayi aike. Ɗan Kamaru ba zai iya shigowa ba sai da ya aike. Tirelar da suka sai kaya daga Najeriya, daga Kano, daga Lagos za a kai Kamaru, ana iya tsare ta abin kamata wuta a hanya. Wanda ya sai kaya za a kai Ghana zai iya haɗuwa da 'yan fashi da makami su kashe direban, su sace kayan, su bunka mata wuta. Duk mu ake mana wannan abin. Rayukanmu sun zama kamar haka ake
الدعوة إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة. أتوا زكاة أموالكم طيبة فيها نفوسكم، وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، وإن في حلاك الثقاب والقحط والجدب والمجاعة وهلاك الزرع والثمار والنفوس والمواشي.
التي أصابت المسلمين في هذا الزمن عبرة لمن يعتبر وذكرى لمن يزدجر. واصبروا على ما أصابكم من الظلم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Wallahi ya kamata
قوموا ببر الوالدين وصلة الأرحام والإحسان إلى الفقراء والأيتام.
Ko yana malinta, ya manta mutuwarsa, ya manta gobensa,
غضوا أبصاركم وحافظوا فروجكم وجوارحكم عن المحرمات. أوفوا المكاييل والموازين والمقاييس ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك
واصبروا اليمين بالله في الخصومات والمنازعات، احذروا الوقوع في المعاصي ظاهرها وباطنها، فإن لها شؤما عظيما على المجتمعات. وتسلحوا بسلاح الإيمان والتقوى.
Ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta musu, haka annabi ya faɗa. Da haka ku zama masu tausayi, ku zama masu jin kai. Wannan jihohi namu na arewa, don Allah a duba yanayin da muke ciki yanzu. Ku duba irin jihar Bauchi, ku duba irin jihar Gombe, suna cikin peace jihohi, amma yau Bauchi da Gombe suna cikin haɗari. Yau an kama wannan, yau an kori wancan, yau an kashe waɗannan, ga su nan dai abubuwa har ana faɗa ana damuwa yanzu, amma daina damuwa. Allah gyara halinmu, Allah ya sa mu cika da imani. Ya ku yan uwana, ku sani cewa irin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a da kuma Idi a ranar da kuma sallar Juma'a, kuna da falala ne guda biyu. Ga falalar zuwa Idi da safe, ga falalar zuwa Idi a Juma'a. Amma kana da zaɓi, ka zaɓi Idi ɗaya. Yanzu wannan taro, ka yi wanka, ka saka riga, ka zo masallaci, ka ji huɗuba. To kana da dama, huɗubar da za a yi ta Juma'a, sallar da za a yi ta Juma'a, ba sai ka je ba. Kai zaman ka a gida ko ka tafi ziyararka, amma kai sallar azahar. Wanda bai je Juma'a ba yau, to akwai azahar a kansa. Ku sani, wannan Idi ba ta zama makwafin azahar. Wannan sallah ce ta nafila, wannan Idi. Duk wanda ya ce maka in kai Idi yau ba sai ka yi a Juma'a ba, ba sai ka yi azahar ba, ya kai ka ya baro, kuma ya saba wa fatawowin malaman duniya wanda sun yi rubutu shekaru ɗaruruka akan wannan abin. Da haka fatawa ce ta kuskure. In baka je Juma'a ba, ka yi azahar. In kuma ka ga dama ka haɗa biyu. Annabi biyu haɗa, ya ce inna mujammi'una, mu mun yi Idi kuma za mu je mu yi Juma'a ma gaba ɗaya. Ni ma zan je Juma'a, kuma na san kuma za ku je Juma'a. Da haka ka fita daga wani saɓani da wani damuwa. Kar wani ya je a mai asarar azahar ɗinsa. Wallahi tallahi ba za ka iya samun ladan da za ka kwafe farilla ba. Allah ya ganar da mu. Ku kiyaye azumin sita Shawwal. Manzo Allah ya ce duk wanda ya azumin sita Shawwal, ya bi azumi guda shida a watan nan, za a bashi ladan kamar ya shekara guda yana yi. A Ramadan wata 10 za a baka, alhasanatu bi ashri amsalha. A wata 10 a shekara, saura wata 2. Idan kai sita Shawwal, ladan wata 2 ne. Kaga ga 10 ga 2, adadin watannin shekara kenan. Sai a rubuta maka ka shekara cip cip kana azumi. Ku rabu da maganganun waɗanda suke cewa kar ai azumin sita Shawwal. To kai annabi ya ce ai, ka saurari wani? Duk duniya ba wani malamin da ya isa annabi ya ce ai ya ce kar ai, babu shi a aqidar mu. In dai annabi ya faɗa, zance ya ƙare. Kar ma ka kawo mun saɓani, kaka ce wai wani ya ce kaza. Ni ba na sauraron kowa. In dai annabi ya riga ya faɗa, zance ya ƙare. Hadisin Muslim, annabi ya tabbatar a yi wannan azumi kuma za a samu lada. Da haka wani kauli da faɗi, wani ya shiga gidan rediyo ya sa rawani, ya riƙe gilashi ko ya riƙe carbi ko ya bayani, ya yi a banza, ya yi shirme. Kana yaƙin sunnar annabi, me za ka ragu da shi idan al'umma sun yi sita Shawwal? Kuma me za ka ƙaru da shi idan ka hana mutane sita Shawwal? Ku je ku yi sita Shawwal, ku bi annabi, ku samu lada, don ku samu wannan falala. Fatan mu Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa aljanna makomar mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fil qur'an al-azim وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا ولا تذلنا، وأكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداء الدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا كانو آمنا مطمئنا وسائر بلادنا في نيجيريا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وانصرهم في كل مكان. اللهم انصرهم على أعداء عدوهم. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام عدوهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجمع كلمة المسلمين. اللهم اجعل لهم راية. اللهم اجعل لهم سيادة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق قادة الأمة الإسلامية إلى اجتماع على الإسلام الحق، إلى تحكيم كتابك واتباع سنة نبيك. اللهم وفق المسلمين قاطبة إلى ما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من حزبك ومن أوليائك ومن أحبابك. اللهم من أراد بالأمة الإسلامية تمزيقا فمزقه، ومن أراد بها فرقة فرق شمله وأكثر همه وغمه وأذهب عقله برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. إنا نعوذ بك من الفقر، إنا نعوذ بك من الجوع، إنا نعوذ بك من الكفر، إنا نعوذ بك من الفسق، إنا نعوذ بك من الشرك، إنا نعوذ بك من البدعة. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoronka, ka ba mu shugabanni masu tausayi. Allah ka gyara halinmu, ka gyara halinsu. Ya Allah, wannan ƙasa duk wanda yake nufinta da bala'i, Allah ka maida mai kansa. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka maida masa kansa. Duk wanda ya nemi watsa mu, Allah ka watsa shi. Duk wanda yake neman sa mana tsoro, Allah ka tsoratar da shi. Ya Allah, ka inganta kasuwancinmu, ka inganta nomanmu, ka inganta tsaronmu, ka inganta mana iyalanmu, ka inganta mana zaman lafiyarmu. Ya Allah, ka ba mu ikon biyayya gare ka. Ya Allah, Allah ka ba mu ikon biyayya gare ka. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da yunwa, ka raba mu da matsin rayuwa, ka raba mu da kunci. Allah ka haɗa kawukanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, muna cikin tashin hankali. Allah, muna cikin firgici, muna cikin damuwa. Ubangiji, ka kwantar da hankalinmu. Allah ka ba mu ikon yin bacci mai kyau. Allah ka ba mu ikon kasuwanci mai inganci. Ubangiji, ka tsare mana hanyoyinmu, ka tsare mana gonakinmu, ka tsare mana rayuwarmu, ka tsare mana iyalanmu, ka tsare mana dabbobinmu, ka tsare mu a duk inda muke, ka tsare mana malamanmu, ka tsare mana shugabanninmu. Ubangiji Allah, ka yi mana arzikin lafiya da zaman lafiya. Allah, kar ka bar maƙiya su yi nasara a kanmu. Allah, kar ka bar abokan gaba su yi nasara a kanmu, da na cikin gida da na waje. Allah, kai mana maganin su. Idan sun shiryo da bala'i, Allah ka barar da su. In sun shiryo da sharri, Allah ka maida musu. In sun shiryo da tsiya, Allah ka maida musu. Ya Allah, ba mu da kowa sai kai, ba mu da ƙarfi in ba kai ba. Kai muke neman agajinka, kai muke neman tallafinka, kai muke neman tanyonka. Ya Allah, ka rufa mana asiri. Allah, kada ka tozarta mu. Allah, kada ka wulaƙanta mu. Allah, ka sanya mu cikin alheri, ka ba mu cikin albarka. Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar tashi alƙiyama, ma annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wa kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.